To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, yau zancenmu ya kasance kan fasara na mafalkayya. Sa'an na waye gari malaminmu shine Sheikh Usman Umar Al-Uzaifi, wanda muka tattauna. Balle ma ni inda ya taba mini ya mini daɗi shine batun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zance da Annabi ya ce ya yi mafalki, mata ku kuka fi yawa cikin wuta. Dalili kuwa shine wajen suturanku da kuma wurin bakinku. Ko me aka yi muku ba yi muku ba, ba ku da godiyan Allah. Mafi yawanci ko me aka yi a ba ta gani ba. Ka gina mata gidan bisa har floor 100, rana ɗaya za ta ce, "Me ka taba yi mini?" Wani sa'ilin ma ta ce, "Tun da ni da kai muka zauna, allura ma ka taba bani?" Kusa hankali, bakinka wukan yanka wuyanka. Iya mu mata, wai in kunninka ya ji, wajibi ne gangan jikinka ya tsira. Za ku samu dama ku shigo ku dibiya mana namban nan. Kowa ya shigo ya rage sauti na talabishin shi saboda mu samu cin amfanin abin da malam ya gaya mana. In kana da tambaya kuma ka tambaya, malam zai baka jawabi. Da kuma waɗanda suke fasarar mafalki da ba su da ilimin shi, da kuma da ke tambaya, kusan waɗanda kuke tambaya fasarar mafalki. Sa'a na abin da ke son ku gane, ba kowane malami ne zai fasarar mafalki ba. Kamar ka je hospital ne, akwai malami da ke doctor da ke duban kai, akwai wanda ke duban kafa, akwai wanda ke duban ido, kowa da fannin shi. A ba mai kaya kayan shi. Sannan uwa uba, abin da muke kiran ku ne, in koyi mafalki ku bar saurin magana, ka nemi fidda sadaka tare da abin da ka gani. In alhairi ne, Allah ya tabbatar maka da alhairi, in kuma sharri ne, Allah ya nisance ka da shi. Shine mafi alhairi, ba saurin faɗin ba, ba gangan jikin ba, kaya da zai shiga cikin jikin shi ake buƙata. Kan haka ku kira mu, kuma ku dora mana namban iso mutane su su kira mu. Kamar yadda muna tare da malamin mu cikin gida, za ku iya ku kira mu iso a doki mu. Yau zance mu ya kasance kan batun mafalkayya ne, fasara da malam ya yi muku haka nan ne.
Amma wato ina son wani sokaci kadan.
To.
Ga batu Allah ya batun hijabi, ba mata kadai ba.
Na'am.
Da gashi ba mata kadai ba. Namiji musulmi, baban da ake yi kaga an yanka wani ya fidda gashin shi nan ya bar nan, duka haramun ne cikin musulunci.
To, mun koma wurin a mu duba phone lines na. Gashi mun dora muku phone numbers mu, za ku yi ku kira mu kan 055 9030393. Za mu je kuma si mu yi magana da. Na'am, salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanki, kuma si kuma ina kike kiran mu?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sunanki?
Wa alaikum salam.
Sunanki da inda kike kiran mu?
Ya kuri, sunana Sharifa.
Na'am, bismillah Sharifa, bismillah.
Ya kuri, sunana Sharifa.
Mun ji, bismillah. Mun ce ku bar saurarin kanku kan TV. Bismillah, ki isar da sakonki.
Ya kuri, sunana Sharifa, ina kira daga Kumasi.
To, bismillah.
Ya kuri, ina yawan mafalki kamar maciji, ina ganin macizai.
Na'am.
Ina yawan ganin macizai cikin mafalki na, ina son ya kuri a fassara ne.
To, ba damuwa, malam zai miki bayani insha Allah.
To,
A jama'a kira kamar yadda ta ce tana yawan ganin macizai cikin mafarkinta, kai ma abin da kake yawan gani, wasu ka yi misalai da wasu abubuwa. Wani ya ce in kai mafarki kana cikin bahaya, ko cikin bangida, wai arziki ne. Wani ya ce maka in kai mafarki ka ga agwagwa biyu, lotto number ne 22. Masu yanka lotto kenan, su ma ilimin su inda ya kai su kenan. Wani ya ganka cikin motanka, in mai yanka lotto ne, shi ya zo ya gan number lorinka. Wai number lorin na ya yi mafarki da lorin, so number shi yake buƙata.
Na'am.
'Yan lotto kenan, su ma suna da son bibiyan mafalki.
Yin mafalki.
Ya ga mai pure water ma ya ce 55.
Na'am.
'Yan lotto. Za mu je Bawku inda muke fata Allah ya kara musu zaman lafiya cikin rayuwansu yau da kullum. Salamu alaikum.
Wuri na.
Mun ce ku yi ta low machine ku nan.
Alaikum salam wa barakatuh. Kasim Yakubu daga Bawku.
To, bismillah. Kasimu, bismillah, rage TV ka nan kasa.
Ina tambaya daga mafarki na. Na yi mafarki kamar mutumi ya karɓi. Ina ta ji. Na yi mafarki kamar ina da abin hannuna. To, mutumi ya zo ya karɓi. Daga inda ina aiki, sai aiki na ya bata. Ban san abin da ke damuna ba. Kullum haka yake yi min. Assalamu alaikum.
Jama'a, muna kiran ku saboda Allah, wanda ya kira mu kai ya so ya ji kanshi kan TV nan. Shi dai ya low abin saboda waɗanda za su samu sauraron ka su ci amfanin magananka. Daidai wannan lokaci a kokarta a shigo, waɗanda ke nan cikin gida Ghana da waɗanda ke wajen Ghana. Muna kokarta mu doki calls ku. Numbers ke kan screen nan, 'yan gida suke kan 055 9030393. 'Yan waje outside Ghana suke da +233 200 110000, wanda ake ce mata quadruple 7. Za mu je Kumasi mu yi magana da Ridwan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Ridwan, bismillah.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Wa alaikum salam. Yi hankuri. Ni wannan yi mafarki kamar irin ina bacci. Idan lokacin sallan ya kai, kamar sallah asuba, sai mafarki kamar lokacin sallan ya kai. Da na tashi kuma daidai ne lokacin sallan ya kai ke. Ni kuma ya yake tafiya.
To, mun gode ƙwarai. Jama'a, kamar yadda muka faɗi, kowa ya kira mu ya rage sautin talabishin shi kasa kadan saboda mu cimma burinmu. Na'ura lamarin shi daban ne, kaka so ka saurari kanka kan rediyo ko talabishin, bai da kyau haka nan. Har wa yau, godiya na musamman daga Malam Bawa, maulidi da ya yi daga wato Eastern Region jiya. Malam Bawa ya ce a gode da jama'a duka da suka zo wajen maulidin shi jiya daga Eastern Region, yana gode da kowa. Za mu je Nungua mu yi magana da Hajiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya hankuri, sunana Hajiya daga Nungua.
To, bismillah, Hajiya.
Hello.
Bismillah.
Yi hankuri, ina sarin mafarki kaman wani ya tambaye ni kaman na je Makka, shi na ce eh. Sai mai shi ya ce min kaman ga tikiti amma in je in biya kuɗi. Sai sa sai na biya kuɗi daga reception, kamin zo na ce wa mai shi na kai bakin gate, mai shi ya ce min shi ya hau plane ya wuce. Amma ta biya 65 cikin mafarki. Yi hankuri sa, ina so a gwada mini.
Hajiya, kin taba zuwa Makka?
A'a.
Ba ki taba zuwa ba ko?
A'a, ban taba zuwa ba.
Kina da passport?
A'a.
To shi ne ba ki son ki te Makka kenan.
Ina so in je, amma ban da passport.
To yi ƙoƙari ki te Makka wata passport. Yi ƙoƙari ki passport, watakila wani ma ya kai ki Makka free. Amma in aka ce ki zo ba passport ne kin faɗi.
Okay, to. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah, Makkan kowa na so ya te. Ta yi zafi har ta yi mafarkin Makka.
Jama'a, za ku iya ku kira mu har wa yau. Wato godiya na musamman ga babban taro da aka yi na addu'a marigayi Mahmudu Heavy D, yana cikin jam'iyyar NPP, wanda yake an yi addu'a, in ji Mammu Hajiya Moda Abna da dangi suka ce a yi da jama'a godiya, musamman ma Vice President Dr. Alhaji Mahmud Bawumia da irin alhairi da ya zo yi da matan takaba da kuma dangi baki ɗaya. Allah ya kara musu lafiya da kuma da alhairin da suke buƙata gabansu, in ji Mammu Hajiya Moda Abna. Za mu je Nima mu yi magana da Hadiza. Hadiza, salamu alaikum. Hadiza, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Wa alaikum salam.
Hadiza, bismillah, kina jin ka cikin TV?
Eh, ina ji, ina ji.
To, bismillah.
Ina ji ka. Tambaya na ne ba. Tambaya na ne ba, mace aure kar ta sa tulare?
Na'am.
To.
Ina jin ka.
To, ya isa.
Tambaya na ne ba. Mace aure kar ta sa tulare ko?
To, wannan malam na nan ya yi magana kan shi.
Masha Allah. Na'am.
Jama'a, kowa ya kokarta, in ka kira ka low TV. Mu ba yara ba ne, mu duka manya ne. Bai kamata muna repeat ka low, ka low, ka low ba. Don Allah, don Annabi. Malam Bawa na Saman Kasi, kamar da na faɗi dazu, jiya ya sanar da maulidin shi, yana da dukkan jama'a godiya waɗanda suka samu zuwa wajen maulidin shi. Sai dai kuma babban masallaci da aka buɗe daga Ofankor Barrier, kwamiti suka ce suna gode da waɗanda suka zo ran Juma'a aka buɗe wannan masallaci na Masjidin Salam, musamman National Chief Imam. Za mu je Kokomlemle mu yi magana da Maryam, mijin Maryam, matan Malam Isa Kokomlemle, amma Malam Isa za mu yi magana da shi. Salamu alaikum. Malam Isa, mijin Maryam. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chairman One, Allah kiyaye mana kai.
Tare da kai.
Allah ya saka mana alkhairi.
Amin summa.
Da wannan malami da ka kawo mana. Wa alaikum assalam, Chairman, kana ji na?
Na'am, bismillah.
Masha Allah, wannan Malam Isa ne daga Kokomlemle. Chairman Papa Ngura, Allah ya saka muku alkhairi.
Amin summa.
Ina ji gaskiya, wallahi mun gode ƙwarai. To yanzu nawa tambaya shine ina fassaran wanda ni ne mafarki, na san na bar duniya, na mutu ma. Na mutu sam. Tashi na malam a firgice na tashi, gabana ya faɗi. To yanzu ya fassaran wannan kuma?
Masha Allah.
Allah ya saka alkhairi, mun gode ƙwarai.
To, bari mu doki last call, she mu shigo cikin gida. Tambayar Malam Isa ga ya bar na tuna da wani mafalki da na yi. Malam, na je America, ina kwance kan gado.
Na'am.
She na mafalki kamar ina Ghana. Da na falka she raina ya bata. Da na buɗe tokoro she na leka ko in ga kowa. She na leka waje in kara tabbatarwa kaman ba Ghana nake ba, ina wani gari ne. Shiri ne na Malam Isa ga. Za mu je Tamale mu yi magana da dan uwanmu. Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Mai gida, sunanka?
Sunana Osman, ina kira daga Tamale.
Allah ya sa kai ba Dagomba ba ne.
Ni ba Badagombe ba ne.
To, amin. Allah ya karɓi addu'a na. Don ka san Dagombawan nan fitinan suna da yawa.
Game da mafarki gaskiya.
Na'am.
Na'am.
Muna jin ka.
To, tambaya na ne ba, game da mafarki gaskiya ya kai wata 8 zuwa 9. Ina yawan mafarki na shiga masallaci sallah. Wani lokaci na zo sallah sai mutane su zo su bi ni sallah. Wani lokaci na zo sai in ba da sallah. Wani lokacin zo ni kadai ke sallah. Irin wannan mafarkin ya zo min kaman ce wurin wata 8 da 9 kenan. Sannan wani lokacin kuma ina mafarki ina azumi. Wani lokacin ina mafarki ina karanta Kur'ani. To, abin da yasa nake so nake wannan tambaya ne sabida Wayannan mafalkayyan na yi shi da yawa da dama, wurin wata 8 zuwa wata 9 kenan.
To, mun gode, mun gode. Ba za mu iya dokan wani kuma da yake tambayoyin na da yawa, malam.
Na'am.
Sai ka je da shi daya bayan daya.
Insha Allah.
Amma kaka kara nawa kai, don na tun ba da ansa nawa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wayannan tambayoyin da aka yi, kamar da muka yi bayani, ya yi kuskure a kowane malami ya ba da bayanin fassara mafarki gaba daya. In ka yi haka, ka saba ma doka. Domin yanzu haka wanda suka yi tambayoyi, ban san al'adunsu ba, ban san halayyansu ba, amma abin da za mu ba da fassara a kansu ne shine fassara a zahiri akan ilimi wanda Allah ya sanar da mu. Mun yi daidai, Allah ya tabbatar da haka. Mun yi kuskure, Allah ya gafarta mu. Na farko shine mafarkin macizai. Mafarkin macizai, wasu malumma sun ba shi ma'ana guda uku. Na ɗaya shine makiyai. In kana yawan ganin mafarkai cikin abin nan, macizai cikin mafarkinka, ma'ana makiyanka sun yi yawa, ka sa hankali. Ya yiwu maganganunka ya sa haka, ko iyayyenki ya sa haka. Wanga ma Sharifa kenan daga Kumasi. Ko kuwa akwai wani abin da kike yi wanda ya bari makiyai sun yi miki yawa. Na ɗaya kenan. Na biyu shine wasu sun ba da cewa wai za ka samu danginka zai cuce ka. Akwai wani danginki da ke makirci, yana so ya miki wani abin da bai dace ba. Sannan wasu suka ce wai yaudara. Yaudara. Domin kaga maciji kyakkyawan halitta ne, amma ba wuyan ya cije ka. Kin iya kina da wani amininki da kika amince da ita, amma ta yaudare ki. Ma'anan shi kenan. Shi abu ukun ga zai yi makiyai ne, ko kuwa wani danginki zai cuce ki, ko za a yaudare ki. Kaga inda tana nan gane muka mata tambayoyi, za mu gane wani ciki ne daidai. Na'am.
Amma duk da wannan, ta koma ga Allah, ta bar addu'anta ya yi karfi kan abin da take yi.
Na'am.
La'alla Allah zai sake mata.
Na'am.
Ya zama mata alheri.
Na'am.
Saboda shi ta bari addu'anta ya yi karfi.
Na'am. Saboda shi kin ga aka baka mafarkai irin haka, mafarki kamar da muka ce kashi biyu ne, in ma mai kyau da mara kyau. A maciji, ganin maciji cikin mafarki ba alkhairi ba ne. Da shi kamar da Alhaji Papa ya ce, sai ki rika Allah da kyau, ki rika addu'a, don addu'a shine silahi, shine weapon, shine makamin mu'mini. Allah sa mu dace.
Amin.
Daga Bawku wani ya ce wai yana mafalki kamar ana kwace wani abu hannun shi, amma daga baya shi gan kamar aikin da ya samu shi a kwace shi, aikin ya bata. Malam, Allah ya tun baka labarin kamar aikinka ya bata ai. Abin da ake kwacewa hannunka nan shine aikinka. To da ka tashi ka yi wasanni da addu'a, ka yi wasanni da kusanta da zuwa ga Allah, da ka ga haka shi ka bar a yi maka karatun Alkur'ani ko a saka cikin addu'a. Sa'an nan kuma si Lukman ya ce, yi salatul fajr ya mafalki kamar tam ya kai, shi ko ga haka ne. Na tabbatar da cewa ban ganka ba, Malam Lukman, amma ina kyautata zato kaman kana yawan nafila gabanin ka yi bacci, ko kana yawan alwala gabanin ka yi bacci. Haka ya sa mala'ikun da suke tare da kai suke tada kai lokacin sallah, shi zo maka kaman sifan kana mafarki. Sa'an nan akwai Hajiya daga Nungua, wai tana son ta je haji ko wani na mata alkawalin zuwa haji, in ta kai sha ce mai shi ya tafi. Wanga mafarki, Hajiya, ya zo kina tunanin haji sosai, ba mu sani ba, kamar da Alhaji Papa ya doki wasa, amma ya zama haka ne, kina tunanin haji sosai, saboda shi ke gan kamar wani ya miki alkawarin mafarki cikin haji cikin mafarkinki. Amma ya yiwu kuma in ba tunanin kike yi ba, domin an yi bayanin cewa wan kana ganin kamar za ka je haji ko ka je haji, ya yiwu ka samu kiran Allah Madaukakin Sarki, ko kina kiran sallah ko ka je haji. Abu biyu aka ba kiran sallah da zuwa haji. Kiran sallah na nufin ka je haji, ko kuwa kai ka gan kaman ka je wurin ko wani zai kai ka, ya yiwu ya tabbata haka. Sannan wani ya yi mafarki ko ya ce na ba wani ne kuma ya ce, Hadiza daga Nima, macen aure bai kamata ta sa tulare ba. Macen aure ba ta sa tulare in za ta fita waje, haka Allah ya ce.
In kina tare da mijinki, ki sa mai tulare a cikin daki, amma in za ki fita waje, kar ki sa tularen da wani zai ji kamshin shi. Wannan haramun ne, Allah ya haramta haka. Mijinki kadai ya kamata ki mai kwalliya, shi ya kamata ki sa mai tulare mai kamshi, amma za ki fita waje, kar ki sa tulare balle wani ya ji. Malam Isa daga Kokomlemle ya ce ya yi mafalkin kamar yana ya mutu. In ya kashe ya tashi gaba daya cikin mafalkin. Malam Isa, kana wasanni da wasu al'amarin Allah. Allah na baka bishara kamar akwai mutuwa, ka tuna da mutuwa. Ban san yanayinka ba, amma wannan mafarki na nuna mana cewa la'alla kana wasanni da wasu al'amarin Allah. Allah sa mu dace. A Tamale Usman ya ce ya gani yana ba da sallah. Usman, Allah na so ya mai da kai shugaba, domin kana ba da sallah cikin mafalki yana nufin imamanci. Imamanci kuma shugabanci ne. Amma ka yi riko da abu biyu, wannan abu biyu ya taimaka maka cikin wannan shugabancin nan. Azumi na ce, na yi magana azumi, na ce azumi ya baka tsoron Allah, shine takwa. Qur'ani kuma ya tabbatar da kai akan tafarkin Allah. Wannan abu biyun nan shine kagan kana azumi, kana karanta Alkur'ani. In kai ka samu wayannan sifofi guda biyu, wannan imamancin da Allah zai baka nan ya tabbata. Allah sa mu gane.
To jama'a, malam baka bani nawa ba.
Alhaji Fafa, kai naka ai ka ce kana America, kai mafalkin kaman ka zo Ghana. Da kuma ka Shi ranka ya bata.
tashi na bata.
To gashi ka zo
Amma da na bude ta kurun, shi hankali na kwanta.
Gashi kana Ghana.
Na komo kenan. Jama'a, wai laifin dadi karewa. Gaisuwa na musamman zuwa ga magajiyan Nima na American, Hajiya Hausatu Gadon Pompi, da kuma Hajiya Gadon Pompi da kanta, da kuma rafani na Alhaji Bala Faila daga Koforidua, da mutanen Koforidua duka baki daya, da mutanen Salaga kuma shi duk inda ake kallon mu daidai wannan lokaci da wanda ke Turai, muna muku godiya da irin shawara da kuma kuke bamu. In ba da shawaran ku ba, ba za mu samu yadda muke so ba. A madadin abokan aiki, gaisuwa na musamman zuwa ga malaminmu Malam Usman Umar Al-Uzaifi, da kuma cameraman na wanda ke Ridwan, da kuma Isaac. Producer wanga show Mahmud, shi ma ina Tamale, ya je ya cover wani program, Allah ya kawo shi gida lafiya. Sa'an nan 'yan Gaskiya TV kuma da suka je Salaga su je su cover sarauta na Zabarmawa da za a yi, su ma Allah ya kawo su gida lafiya. Shine Kamaldeen da Shams kuma da Imani ko su duka Allah ya kawo su, da kuma waɗanda ke engine room, muna muku godiya musamman waɗanda kuke tare da mu yau. Sannan general manager mu Salu Sarauta, shi ma ya kai jiki daga Kano precisely, Allah ya kawo shi gida lafiya. Mai wannan gida muna kara masa addu'a da'iman, saboda babban makaranta ya bude, mu ma masu karantarwa da shi mai babban makarantar dukkanmu, Allah ya biya bukatunmu, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kamar da muka faɗi, za a sake repeat wanga shiri ranar Talata da safe daidai karfe 10 na safe agogon Ghana, agogon Najeriya 11 kenan. Sa'an nan ran Laraba karfe 6:30 agogon Ghana da marance, Najeriya kuma 7:30 kenan. Lokacin da ake repeat ba lokacin program kenan ba. Program muna yin shi ne kowane ranar Lahadi da daddare karfe 8 agogon Ghana. Kan haka muna matukan godiya da dukkan waɗanda suka samu dama suka kira da waɗanda kuma suka dubi program ga game da batun iyayenmu mata wajen sutura. Yaran mata da ake aurar da su yanzu wajen shigan walimansu bai da kyau. Mamma na waje, kirji na waje. Sa'an nan kuma iyaye mata, dunkin da kuke kaiwa ana bude kirjinku bai taimakonku. Wai a sake rabo mai kaza bai cin kafa. Ba shiga ne na musulunci ba ne, shiga arna kuke copy, wannan bai taimakonku. To nan da mu dasa aya, sai mai sama ya sake sada mu da ku sabon mako da wata shiri kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.